To fa, Abu Salma ya yi magana a kan Ɗan Bello da malaman Najeriya. An hango wasu jirage a Amerika wanda ba a san daga ina ba. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abu Salma, inda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, domin kuwa ya yi magana akan Ɗan Bello da malaman Najeriya. Inda ya fara da cewa ba zai taɓa yanke gaskiya ba sai ya tabbatar da ya yi bincike. Sannan ya ƙara da cewa domin kuwa idan ya yanke gaskiya, ya ba wa Ɗan Bello gaskiya ko kuma ya ba wa malaman Najeriya gaskiya, to za a yi zargin wani abu. Inda ya soko wannan maganar ta lokacin zanga-zanga, inda aka yi ta yawo da wani receipt ɗin cewar da ake cewa an tura malaman Najeriya miliyan 18 takwas domin su siye mutanen da ke Najeriya. Inda Abu Salma ya ce shi kanshi wannan abu dai ya bashi mamaki. Sannan ya ƙara da cewa ko da shi ne ma in za a siye shi, ai ba za a siye shi ƙasa da miliyan 18 ba, sai dai irin miliyan 20 haka. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje ne wa kowa barka da sallah. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amsa ibadunmu da addu'o'i da muke wanda duka tana cikin ibada. Allah ya kuma maɗaukakin sarki ya sa mu bi Ramadan da kyawawan ayyuka. Abubuwan da muka hana kanmu saboda azumi, Allah ya sa mu ci gaba da hana kanmu bayan azumi. Mun tashi da sallar Idi da kuma wani update da ɗan Bello ya saki dangane da abin da ya shafi mutunci na malamai ko kuma ƙungiyar Izala kai tsaye. Ko shakka babu, abin da ɗan Bello ya faɗa, zan yi jan hankali ne akan ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko shine 'yan uwana 'yan Izala, wanda ni ina ciki, wanda suka fara yi wa ɗan Bello zagi, ƙarya kake yi, munafiki kaza. Wannan abin zalunci ne, kuskure ne. Musulunci ya hana a zage shi don bai yi laifi ba. A ɗaya kenan. Na biyu, waɗanda suka fara zagin malaman Izala, dama munafukai ne, dama ɓarayi, dama kaza, wannan abin haramun ne, ba su yi laifin da ya dace a zage su ba. Wai me nake nufi? Bayan kuma Imamu Malik ya ce fal haqqu wahidun la yata'addad, gaskiya ɗaya ce ba ta ɗaukan adadi, a ce wani ma iya da gaskiya, wani ma iya da gaskiya, dole ɗaya ne mai gaskiya. To abin da nake nufi shine faɗin Allah: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, idan labari ya zo muku mara kyau wanda ba haka aka so a ji ba, ba na alkhairi ba, fatabayyanu. Sai Allah ya ce kakkace da wanda ya kawo labarin ƙarya yake, karkace da wanda aka tuhuma gaske ne, duka biyun a'a. Farko fatabayyanu, tsaya ka yi bincike ka tabbatar waye mai gaskiya. Sai Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalatin, domin kar ku afkawa mutane bisa ga jahilci, ba ku yi bincike ba, daga jin labari ku fara zagin mutane. Sai Allah ya ce fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, in ku har kuka yi haka za ku waye gari kuna masu nadama. ‘Yan uwa, da ni da ku, lokacin da za a yi zanga-zanga an yaɗa receipt na miliyan 16 shida in ban manta ba, an ce an tura malamai har da na Pantami. A lokacin tun da na ga abin ya taɓa zuciyata, an ce na Pantamin da i darakta wajen shekara 4, ya zo i minista shekara 4, shekara 8, shine aka bayi miliyan 16. Ai ko ni ma Abu Salma, saboda a lokacin ni ma an zaka saye ni, akalla na buƙatar ka ban miliyan 18. Shine gaskiyar magana, ba wasa nake yi ba. Dole suka san sun san da gaske nake. Ni kaina Abu Salma, in zaka saye ni in zo in ki gaskiya, gaskiya abin da zaka bani ka rudi imani na ya kamata ya dan haura miliyan 18 gaskiya. Na ce yanzu zuban tamun aka yi miliyan 18, Kabiru Gomban aka yi miliyan 18 aka sai gaskiyarsa da lahirarsa. To wannan rasid din da yawan mu daga baya ya bayyana gare mu cewa na ƙarya ne. To amma da ke ƙarya ce ba za a fito ana yadawa ba, amma da farko an abin nan. To abin da isa wanda suka fitar da wannan rasid din da kowa ya gane na ƙarya ne, ta wannan hanyar wannan labarin na yau ya zo. To kaga da a ce ma ba za mu bi ka'idar aya ba, kai tsaye ƙaryatawa za mu. Amma duk da haka, dan miwa mai labarin adalci, sai mu girmama wannan ayar, sai mu yi bincike, sai mu tabbatar. Ni na wannan bidiyon da biyu ko Allah zai sa bincike i tabbatar da gaskiya ne ko ƙarya ne. In bincike i tabbatar da labarin nan gaskiya ne, to kaga sai mutane su gane Suwa suke bi? Sai a koma hakikanin cewa ka bi abin da malami ya faɗa, ba abin da yake aikatawa ba. Sai a koma kan wata ƙa'ida ta cewa ni kaina ina tare da wannan ƙa'ida cewa gaskiyar magana, duk wanda yake son ya yi addini bisa ga sunnar Annabi, yanda Annabi ya koya, babu gargajiya, babu al'ada, ba bid'a, ba shirka, to ije gun malaman Izala ya saurari wa'azi. Amma kuma duk wanda yake neman malaman gwamnati wanda suke son duniya, to shi ma I'm sorry to say, ka je gun malaman Izala. Ni wannan ita ce fahimta ta. Idan ka fito ka ce malamai 'yan siyasa sun zama 'yan siyasa, sun zama ɓarayi, sun haɗa kai da 'yan siyasa, kawai ka ce malamai, kar ka ambaci ƙungiya, malaman Izala ne za su fara shan jinin jikinsu. Shine gaskiyar magana. I'm sorry to say, ba dawo da hannun agogo baya nake ba. Lokacin da na ce duk malamin da ya ce kai a zanga-zanga a turo ya ƙasa, ban faɗi, ban ce shi ba, ban ce Izala, ban ce ɗariƙa ba, amma kun san Juma'a da ta zo wanda suke faɗi ba a kaina gaba ɗaya malaman Izala ne. Kana zakin malaman gwamnati, 'yan Izala za su fara magana. Kaga wannan abin gaskiya matsala ce. To da haka wannan labarin na Ɗan Bello a tsaya a tabbatar da shi, wataƙila sai abu ya fito mutane fili. In kuma Ɗan Bello aka gane labarin nan ƙarya ne, kaga sai ya daina wasa da hankalin mutane, ya ringa zagin manya da malamai da sarakuna da 'yan siyasa, iya musu ƙage, iya taɓa mutuncinsu bayan suna da iyali. Sai mu gane cewa kawai ɗan neman followers ne, wasu 'yan siyasa ne suke amfani da shi kawai don su biya buƙatar su ci mutuncin masu mulki. To kaga kenan in mutum ya ji bidiyon nan na gaba ɗaya zai gane ban yi taking sides ba, duka so nake a tabbatar da ƙarya, a bambance ƙarya da gaskiya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine an hango wasu jirage a ƙasar Amerika wanda ba a san daga ina suke ba. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wani mutumi ya fito yana magana akan cewar yau fa an ga wasu jirage wanda ba a san daga ina suke ba a ƙasar Amerika. Inda wannan abin al'ajabin da ya ja 'yan Amerika suka fara jin tsoro, suke yaƙan wa'annan jiragen dai. To ta kai ta kawo ma yanzu fa haka sun bar jiragen nan suna ta yawon su a sama. Domin kuwa sun yi sun yi su yaƙe su su bar wajen, amma jiragen nan sun ƙi bari. Inda yanzu fa 'yan Amerika sun fara jin tsoro, suna tunanin ko dai wani abun ne zai samu ƙasar tasu ta Amerika. Masu sauraron mu, zan ne cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Rabu da Allah kawai. Allah abun tsoro ne, ba ƙarami ba. Wani rahoto ne muka samu, tunda muke ba mu taɓa samun irin wannan rahoton ba, da Allah ya nuna ƙudurarsa a duniya. Ba mu taɓa samun wannan rahoton ba in ba yau ba. A halin da ake ciki, an ga wasu jirage sun shigo ƙasar Amerika. Wannan jirage kuma an rasa wace irin ƙira ne. Kuma sannan jirage ɗin nan da suka tashi shigowa ƙasar Amerika, sai suka dira a daidai ma'aikatar tsaron Amerika. Suka dinga shawagi a daidai ma'aikatar tsaron Amerika. Ku duba irin tsaron da Amerika suke da ita. Ku duba masana tsaro da Amerika suke da ita. Amma sun auna jiragen nan domin su ga daga wace ƙasa suka fito. Amma sun har yanzu maganar da nake gaya muku, sun rasa jiragen nan daga ina suka fito ko kuma wace irin ƙira ce. Sannan ma'aikatar tsaron sun farmaki wa'annan jiragen, amma ba abin da ya samu wannan jiragen. Sun farmake su iya farmakarsu domin su kakkaɓo su ko kuma domin su lalata su, amma wannan jiragen har yanzu da nake gaya muku suna ta shawagi a ma'aikatar tsaron Amerika. Duka kafafen watsa labarai manya-manya sun buga wannan rahoton ɗin. Wannan jirage a baya, kafin wannan Trump ya hau kan mulki, sun taɓa zuwa jiragen nan, aka rasa daga ina suke, aka auna, aka auna domin a gano daga ina suka zo.
Amma aka rasa daga inda suka zo. Aka farmake su domin a tarwatsa su ko kuma a zuƙo su a ga bayanan da suka zo da su, aka kasa. Yanzu kuma sai aka ga sun kuma dawowa wannan jiragen. To wa'annan dai jiragen ba komai ne ba, ishara ce ta Allah ta kawo su. Duk irin tsaron da suke da shi, gashi jirage ba a san daga wace ƙasa suka zo ba, kuma jiragen nan tabbas sun zo leƙen asiri ne, domin in suka tashi kuma dawowa, in suka gama leƙen asiri, ba a san da abubuwan da za su taho ba. Allah ne yake nuna Amerika da irin powerta da irin tsaronta ba ta isa komai a duniya ba. Duk makirce-makirce da tuggu da take haɗa ba ta isa komai ba. Ga jiragen nan shawagi suke yi, don ba za mu iya nuna su ba a nan wajen ba, amma in kuka shiga CNN, in kuka shiga duk su Al Jazeera, su BBC, duk za ku ga jiragen nan suna yawo a yanzu, still now za ku gan su. Kuma an nemi a farmake su ko kuma a ga daga ina suke, amma abin ya ci tara, har yanzu an rasa gano inda suke. To kawai ne Allah ne yake nuna ishararsa a ƙasar Amerika, ishara kala-kala, amma da ike ba su kusanci Allah ba. Don kusanta Allah gaskiya sai kana musulmi sannan za ka kusanci Allah, ka san Allah waye. Da musulmi ne, da musulmai ne, da tuni sun gano shugabannin, da tuni sun gano cewar Allah ne fa yake auna su, lokaci ɗaya zai iya tarwatsa su. To amma da yake ba musulmi ba ne, sai Allah ya sa musu duhun basira a tare da su, har yanzu suka ƙi gano irin aƙubar da Allah yake kawo musu kala-kala a ƙasar, yake jarraba su, amma sun ƙi su gane har yanzu shugabannin. To Allah ka saita mana al'amura sabida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Abu Salama ya yi magana akan Ɗan Bello da malaman Najeriya bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abu Salma, ya fito yana magana akan Ɗan Bello da kuma malaman Najeriya, inda da fari dai ya ce ba zai taɓa yanke hukunci ba har sai ya tabbatar da abin da Ɗan Bello ya faɗa. Domin kuwa Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa kada ka taɓa yanke hukunci har sai ka tabbatar da abin da ake ta faɗa a gari. Inda ya ƙara da cewa an taɓa nuna wani receipt a lokacin zanga-zanga inda ake cewa an tura wa malaman Najeriya miliyan 18 takwas domin su raba wa mutane saboda kar a yi zanga-zanga. Inda Abu Salma ya ce ko da shi ne ma za a siye shi, ai ba za a siye shi ƙasa da miliyan 18 ba, sai dai irin miliyan 20 haka ko kuma miliyan 25. Sannan kun ji cewa an hango wasu jirage inda ba a san daga ina suke ba a ƙasar Amerika. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wani mutumi ya fito yana magana akan cewar fa an hango wasu jirage a ƙasar Amerika inda ba a san daga ina suke ba. Inda har ta kai ta kawo mutanen Amerika suna yaƙen jiragen nan. To yanzu kuwa ta kai ta kawo ma sun rabu da jiragen nan, suna ta yawon su a sama. Domin kuwa sun yi sun yi su yaƙe su amma sun ƙi yaƙuwa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.